Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Sai kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar hukumomin lafiya a Gaza sun ce hare-haren Isra'ila na baya-bayan nan sun kashe akalla Falasɗinawa 60 da raunata wasu da dama. Da Isra'ila. A Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ta cimma matsaya kan rikice-rikicen da ke addabarta bayan ganawa daban-daban da jagororinta suka yi a yau a Abuja.
Abun da mutane suke so su gani, Allah bai ba su daman gani ba. Kowa ya ɗauka jam'iyyar PDP yau za ta fashe. To abun kunya, mun zo mun haɗu mun ɗaure duk wani damuwa da muke da shi.
To yayin da wa'adin da Najeriya ta ɗibar wa kamfanin Meta na biyan tarar da aka yanka masa ya ƙare, masana na kokawa kan matakin da kamfanin ya yi barazanar ɗauka na rufe shafukansa idan tura ta kai bango.
Wannan mita ɗin idan suka ce yau sun cire abun, barazana ce kan harkar tsaro, sannan kuma barazana ce ga harkar shugabanci a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka.
Za kuma mu je birnin Madina, ƙasar Saudiya, domin jin halin da ake ciki game da janazar attajirin nan na Najeriya, Alhaji Aminu Dantata. Amma kafin nan sai na haɗa ku da Ahmed Kabo Idris wanda zai karanto labaran duniya.
Mutane 60 ne suka mutu a hare-haren da Isra'ila ta kai Gaza, yayin da wasu daga ciki suka mutu a layin karɓar agajin abinci. Hukumomin kiwon lafiya sun ce kimanin mutane 12 ne suka mutu a harin da aka kai bakin teku da 'yan jarida da masu fafutuka a Gaza ke zama.
At the edge of Gaza's coastline.
Wakiliyar BBC ta ce harin ya sauka ne a tsakiyar Gaza yayin da mata da yara da dama ke wajen. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila bata kai ga mayar da martani ba. Iran ta ce an kashe akalla mutane 900 kenan da 35 a har-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata ta a tsawon kwanaki 12 kenan na yaƙin. Mai magana da yawun hukumar shari'a ta Iran ɗin ya ce yara 38 ne daga cikin waɗanda suka mutu. Wakiliyar BBC ta ce daga cikin waɗanda ake jana'izarsa akwai wani yaro ɗan shekara 6. A gefe guda kuma Isra'ila ta ce harin da ta kai kan manyan kwamandojin soji da ma'ajiyoyin nukiliyar Iran a farkon watan nan na da alaƙa da kisan mamatan. Majalisar Dokokin Amurka na gudanar da zaman kaɗa ƙuri'a a kan dokokin haraji da kuɗaɗen da shugaba Donald Trump zai dinga kashewa bayan makonni ana tafka muhawara. Donald Trump na son sanya hannu kan dokar kafin ranar 4 ga watan Juli. Dokar da ake ta cece kuce a kanta za ta baiwa Mr. Trump damar ci gaba da rage wasu nauye-nauye da ke kan gwamnati da kuma ƙara kuɗaɗen da zai dinga kashewa. 'Yan jam'iyyar Republican sun kasu gida biyu kan ƙudirin, yayin da wasu daga cikin sanatoci suka buƙaci a ƙara yawan kuɗaɗen da ake bin Amurka ya kai dala triliyan 3. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan BBC. Wata jarida da ke goyon bayan ayyukan 'yan ta'adda ta ce an kashe wani kwamandan ƙungiyar 'yan ta'addan yankin Sahel yayin wani sumaman soja da suka yi a Mali. A shafin Telegram na jaridar Barika ta wallafa hotunan da ta ce gawar Abu Aldani, ɗan asalin Maroko. Rundunar sojin Mali da na Rasha da ke yankin Afirka sun ce sun kashe shi ne a yankin Maneke a ranar Asabar. Sai dai ƙungiyar 'yan ta'addan IS bata kai ga yin martani ba akan mutuwar tasa. Iyalan ɗan majalisar dokokin Uganda da aka yi garkuwa da shi a ƙarshen makon da ya gabata sun ce ya kuɓuta da ransa bayan jikinsa ya nuna alamun azabtar da shi da aka yi. Barnabas Tinkasimire na jam'iyyar mai mulki ya yi ƙaurin suna wajen sukar gwamnatin shugaba Yoweri Museveni. A ranar Lahadin da ta gabata ne ƙungiyar fafutuka ta Uganda ta yi Allah wadai da yadda tawagar jami'an tsaro suka tafi da shi a wani gidan mai a Kampala, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka akan matsawa jam'iyyun hamayya gabanin zaɓen ƙasar a shekara mai zuwa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Ahmad Kabo Idris kenan ya kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Hukumar kula da ƙaurar al'umma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen Afghanistan sama da 256,000 ne suka fice daga Iran a watan Yuni kaɗai. Wani abu da ya alamta yadda mutanen ke ƙoƙarin komawa ƙasarsu ta asali bayan wa'adin da Iran ɗin ta shata musu. Hukumar ta IOM ta ce ta yi rajistar 'yan Afghanistan da ke ficewa daga Iran har 28,000 a rana guda a cikin watan na Yuni, bayan da gwamnatin Iran ɗin ta umarci duk wani ɗan gudun hijiran Afghanistan da baya da takardar zama ya fice daga ƙasar zuwa ranar 6 ga watan Yuli. Ga ƙarin bayani a rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
An samu karuwar 'yan gudun hijiran Afghanistan da ke tsallakawa zuwa Iran tun bayan da Taliban ta karɓe iko da ƙasar a shekarar 2021, inda yawanci ke zaune ba tare da izini ba. Wannan da ya ƙara yawan tsangwama da wariyar launin fatar da ake nuna musu a ƙasar. Hukumar kula da masu ƙaura ta duniya ta ce sama da 'yan Afghanistan 700,000 ne suka bar Iran tun daga watan Janairun wannan shekarar, yayin da mai magana da yawun 'yan gudun hijirar Avanda Aziz Aga ya shaida kamfanin dillancin labarai na AFP cewa hakan na nufin an maida kashi 70 cikin 100 kawo yanzu. Komawarsu zuwa gida da wa'adin da aka ɗibar musu daina zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da hari kan cibiyoyin makaman nukiliyar Iran a tsakiyar watan Yuni, ko da yake an cimma yarjejeniyar tsagaita wutar da bata ɗore ba. A lokacin da suka fara kai wa juna munanan hare-hare, gwamnatin Iran ta fara kama yawancin 'yan gudun hijirar Afghanistan kan zargin yi wa Isra'ila leƙen asiri, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta bayyana. Wannan ikirarin na hukumomin na Iran ya ƙara zafafa ta sakeyarsu zuwa gida. Rahotannin da suke fitowa daga kafafen yaɗa labaran Iran kuma na cewa hatta waɗanda suke da takardar zama a ƙasar ba su tsira ba, su ma suna fuskantar barazana. Wasu 'yan Afghanistan da hukumomi suka tsare su da kuma aka sako su daga baya sun shaida kafafen yada labarai gwamnatin Iran ta zarge su da haɗa baki da makiyanta da kuma cin amanar ƙasa. Wakilin hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ga 'yan Afghanistan, Arafat Jamal, ya ce yayin da aka cimma matsaya kan tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran, halin da ake ciki bai sauya ba a gare su. 'Yan gudun hijirar Afghanistan dai ba su da damar
Da Samuel Anyanwu ya ci gaba da kasancewa a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Majalisar zartarwar jam'iyyar ce dai suka amince da hakan bayan da dukkanin ɓangarorin jam'iyyar suka amince da ya dawo domin ci gaba da riƙe mukamin har zuwa lokacin da za su gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar. A wani takaitaccen jawabin bayan taro da ya yi min, shugaban jam'iyyar PDP na riƙo, Ambasada Iliya Damagum, ya yi min ƙarin bayani.
Abun da mutane suke so su gani, Allah bai ba su daman gani ba. Kowa ya ɗauka jam'iyyar PDP yau za ta fashe. To abun kunya, mun zo mun haɗu, mun yi mitin, mun ɗaure duk wani damuwa da muke da shi. Yau muna da ciyaman guda, sakatare guda, saboda haka jam'iyyarmu gaba dai gaba dai.
Sanata Abdul Ningi na daga cikin 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar ta PDP. Ya yi min kuma ƙarin bayani kan dalilansa na amincewa da Samuel Anyawun ya dawo domin ci gaba da riƙe mukamin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa.
Na ɗaya, sunan Anyanwu ne yake rijista INEC. Na biyu, an gaya mana kan cewa za a yi convention. Wannan convention ɗin zai wuce da duka officers da suke tare. Sai muka ga da mu je ana faɗa, a yi faɗa yau, a yi faɗa gobe. Shi Anyawun a bar shi mana ya cika wa'adinsa zuwa ƙarshen Nuwamba. Kuma aka ba mu tabbacin kan cewa zai ba da jama'iyya haɗin kai, ba wai zai bai wani haɗin kai ba, zai bai jama'iyya haɗin kai. Da kuma tunanin kan cewa kes ɗinsa da ya sa ya kai kotu Shi ma za a cire shi.
Wane ne sakataren jam'iyyar PDP?
Yanzu a yau bayan wannan NEC, shi Samuel Anyanwu shine sakataren jam'iyya wanda wannan NEC ɗin ta yarda da shi kuma ta tace shi.
Tuni dai wasu suka fara yi wa wannan mataki da kallon tamkar ɓangaren da ke jayayya da Samuel Anyawun ya ba da kai bori ya hau, musamman yadda aka jima ana ta gwama numfashi kan wannan batu da ya haifar da tsaiko wajen gudanar da taron a yau. Sai dai Sanata Umar Tsauri ya ce ja da baya ba tsoro ba ne.
Ba kai muka ba da bori hau ba. A siyasance sai ka ciza ka hura. To in ka ciza ka hura, ka kawo kanka a makura, wato ka zo a red line, ba ka iya kauce mashi. Ya kamata ka yi ko dai hukuma ko ka tsaya nan. To sai muga cewa to mu tsaya nan din mu wuce wurin. Signature shi za a amfani da ita zuwa INEC kwana 21, don dama dokar zaɓe mata ba da shine dole ka ba hukumar zaɓe notice na kwana 21. To da gobe za a ba da wannan da sa hannun Anyanwu. Za mu yi meeting namu ran 23 ga watan Julai insha Allah.
Tun da sanyin safiyar yau Litinin da ya aka waye gari da ganin jami'an 'yan sanda da na tsaron fararen hula na civil defense sun yi ofishin jam'iyyar ta PDP tsinke tare da hana manyan jam'iyyar shiga cikin ofishin, wanda hakan ya tilasta 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar komawa cibiyar Shehu 'Yar Aduwa da ke Abuja don yin nasa taron. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To batun taron PDP shine babban labarinmu a shafinmu na intanet bbchausa.com, za ku iya zuwa ku karanta ƙarin bayani. To har yanzu kan batun siyasa, amma a Kamaru, inda ministan ma'aikatar kula da yawon buɗe ido da shaƙatawa na ƙasar Bello Buba Mai Gari ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa da ake sa rai za a gudanar a watan Oktoba mai zuwa na wannan shekarar. Tsayawa takarar ministan na nuni da taɓarɓarewar alaƙar shekara 28 da ke tsakanin shi da shugaban ƙasar Paul Biya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A yau, bayan tunani da kuma tsinkaye da nauyin da ya rataya a wuyana, na sanar da tsayawa takarar neman kujerar shugaban ƙasa. Lokaci ya yi da zan ɗauki mataki tare da darata hukumomi da kuma kare makoma da martaba 'yan ƙasar kamar baki ɗaya. Wannan shine kalamin da Bello Buba Mai Gari ya yi, kamar yadda jarida mai zaman kanta ta Akci Cameroon mallakar Bello Buba Mai Gari ta rawaito a shafinta a wannan rana da kuma yake rubuce a kan wannan shafi tun ranar 28 ga wannan wata. Bello Buba Mai Gari, jagoran jam'iyyar National Union for Democracy and Progress, wato Union Nationale pour la Démocratie et le Progrès, har yanzu bai sanar da cewa ba zai bar matsayin shi na minista ba. Mai shekaru 78, Bello Buba Mai Gari ya kasance na biyu mai ƙarfin faɗa a ji wajen Paul Biya, shugaban ƙasar, ta ɓangaren siyasa, da ya sanar da tsawon takarar shugaban ƙasa bayan tsohon ministan ƙwadago Issa Tchiroma Bakary da ya sanar da aniyar tashi a ranar 25 ga wannan wata. Wannan mataki ya rage ƙwarai goyon bayan da Paul Biya ke da shi a yankin arewacin ƙasar, inda yawancinsu musulmi ne, waɗanda a kansu ne jam'iyyar ta Paul Biya ke dogara wajen yin nasara a zaɓe a ko da yaushe shekara da shekaru. Har yanzu Paul Biya mai shekaru 92 bai sanar da aniyar shi ba ta tsayawa takara a wannan karo. To sai dai yawancin al'umma na ƙasar ta Kamaru na sa ran ganin zai tsaya takarar. Wani abu da masu nazari kan lamuran siyasa a ƙasar ta Kamaru ke ganin siyasa za ta yi zafi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC, kuma kada ku manta za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To nan gaba za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Afghanistan, inda hukumar kula da ƙaurar al'umma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen Afghanistan sama da 256,000 ne suka fice daga Iran a watan Yuni kaɗai, wani abu da ya alamta yadda mutanen ke ƙoƙarin komawa ƙasarsu ta asali bayan wa'adin da Iran ɗin ta shata musu. Hukumar ta IOM ta ce ta yi rajistar 'yan Afghanistan da ke ficewa daga Iran har 28,000 a rana guda a cikin watan na Yuni, bayan da gwamnatin Iran ɗin ta umarci duk wani ɗan gudun hijira ɗan Afghanistan da baya da takardar zama ya fice daga ƙasar zuwa ranar 6 ga watan Yuli.
To muna neman afuwa, wannan dai rahoton da muka riga muka kawo muku ne. Yanzu za mu je Kenya ne, inda hukumomi a Kenya suka ce sun kama mutum 485 waɗanda ke da alaƙa da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka gudanar a makon jiya, wadda ta rikide zuwa tarzoma a sassan ƙasar da dama. Lokacin da ya zanta da manema labarai a Nairobi, babban birnin ƙasar, shugaban sashen binciken manyan laifuka Muhammad Amin ya ce waɗanda aka kama na da alaƙa da laifuka da dama, cike har da kisa da ta'addanci da fyaɗe da sace-sace da lalata kayan gwamnati da kuma farwa jami'an 'yan sanda. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
A cewar shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar, a cikin mutane 485 da aka kama, 448 an gurfanar da su a gaban kotu, sannan akwai 37 da ke fuskantar bincike. Muhammad Amin ya ce babu wani mutum da zai amfani da zanga-zangar lumana wajen aikata laifuka kuma ya ci bilis. Ya kuma ce suna nazarin na'urorin naɗar bayanan hotuna na CCTV, wayoyin hannu da abubuwan da aka watsa a kafofin sada zumunta domin gane masu hannu a ingiza rikicin da laifukan da aka aikata. Jami'in ya ce 'yan sanda 11 aka jikkata, cikinsu akwai waɗanda rayuwarsu ke cikin haɗari. Ya ce har bindigogi aka sace da sauran kayan aikin 'yan sanda a lokacin tarzomar, sannan aka riƙa amfani da makaman da aka sace wajen aikata fashi da makami wa shekarun zanga-zangar. An dai tsara zanga-zangar ne domin juyayin cika shekara guda da borin da 'yan ƙasar suka yi domin nuna adawa da wasu manufofin gwamnati. Da fari komai na tafiya cikin lumana, amma daga bisani sai abubuwa suka rikide zuwa tarzoma, abin da ya kai ga asarar rayuka da barnata dukiyoyi da jikata mutane da dama.
An gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To yanzu kuma bari mu tsallaka Saudiya, inda aka ɗage jana'izar attajirin nan na Najeriya Alhaji Aminu Ɗantata, wanda aka shirya yi daga yau Litinin, wanda aka ɗage daga yau Litinin zuwa safiyar gobe Talata a birnin Madina na ƙasar Saudiya. Tuni tawagogi daban-daban suka isa birnin na Madina da ke ƙasar Saudiya domin halartar binne mamacin wanda ya rasu a ranar Asabar. Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris, wanda ke cikin tawagar gwamnatin Najeriya waɗanda yanzu haka suke a birnin na Madina, domin jin ƙarin bayani kan abin da ke haifar da jinkirin.
Eh to, ka san Allah ya masa rasuwa ne a Abu Dhabi. To akwai ka'idoji wanda ita gwamnatin Saudiya take da ita na shigowa da kowane mamaci in za a kawo shi misali ƙasar ta dan a mata jana'iza. To yanzu ana ta wannan cike-cike, ana ta kuma rubuce-rubuce tsakanin gwamnatin Saudi da kuma iyalan shi mariganyi Alhaji Aminu Ɗantata. To muna da labarin cewa insha Allahu babu wata matsala, ana na ana gaggama wa'annan cike-cike, kuma za su taso daga Abu Dhabi su iso cikin daren yau ake sa ran insha Allahu zuwa da asuba in Allah yadda a yi jana'iza idan dai sun iso. Ita consul na nan Saudiya duk sun gama shirye-shiryen da za su yi, su ma iyalan mamacin duk suna nan wurin, duka an je an gama shirye-shiryen da za a yi, amma ana jiran da ya isowar wannan tawaga da ke tafe da gawan mamaci din.
To baya ga ita tawagar gwamnatin tarayya, akwai tawagogi kuma daban-daban da suka isa musamman daga jihar Kano. Baya ga su akwai wasu jami'ai watakila daga wasu ƙasashe ko kuma daga Najeriya da suka isa wurin.
Eh to ai ka san dole ne a samu tawaga, saboda in ka dubi irin rayuwar shi mamaci Alhaji Amin Ɗantata, na farko dai babban mutum ne kuma Allah ya masa ɗaukaka ƙwarai da gaske. Ya san mutane ba wai kawai ƙasar Najeriya ba, da Najeriya da kuma da ƙasashen Afirka da ƙasar Saudiya ma da kuma sauran ƙasashen duniya. Akwai mutane da dama da suka iso, suna nan hotel-hotel, suna nan zaune suna jiran a isowa a yi shirin wannan jana'iza da za a yi. A ɗazun nan mu tawagan ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, duka gaba ɗaya mun je mun yi ma iyalan Alhaji Aminu Ɗantata ta'aziyya.
Menene saƙon gwamnatin tarayya zuwa wajen wannan jana'iza da kuma ga iyalan shi mamacin?
Na farko dai shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana masu ta'aziyya ƙwarai da gaske, wato mutum ne shi wanda sun riga sun shaƙu da mariganyi Alhaji Aminu Ɗantata. Akwai kuma mutunci tsakaninsu, akwai kuma fahimta, akwai kuma wato zumunta mai kyakkyawa tsakanin shi Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma mariganyi Alhaji Amin Ɗantata. To saboda haka ya tado wannan tawaga ta musamman su zo su masu jaje, su masu ta'aziyya, su yi masu kuma addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe sa, kuma irin kyawawan ayyukan da ya yi kafin Allah ya karɓi ransa, Allah ya sa kuma ya ci gaba a haka. Allah ya sa kuma mutane da dama 'yan Najeriya su yi koyi da irin ɗabi'u da halayen shi mariganyi.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya kenan, Muhammad Idris. To a Najeriya, kamfanin sadarwa na Meta, wanda ya mallaki shafukan sada zumunta irin su Facebook da manhajar WhatsApp, ya yi barazanar rufe ayyukansa muddin aka tilasta masa biyan tarar dala miliyan 290 da ƙasar ta yanke masa. Dama dai a yau ne wa'adin da aka ɗibar wa kamfanin mai babban ofishinsa Amurka na biyan tarar da gwamnatin Najeriya ta yanke masa ya ƙare. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya tambayi Injiniya Abubakar Idris, masani kan harkokin fasaha, yadda suka fahimci tasirin wannan hukunci a ƙasar.
Tabbas wannan hukunci da kotu ta yi shi ne a bisa la'akari da abubuwan da ke faruwa na rashin tabbatar da tsaro na harkar da mallaki wannan bayanika da ake. Misali yanzu Meta tana karɓar
Kin ga likita an baki magani, shin matsalar ta tsaya ne ko kuwa ta ci gaba?
Ai bata tsaya ba, da ya bani maganin ya ce zan ci gaba da amfani da shi ne. Kuma da na karanta, kamar yadda na gaya miki, na ga larura ce mai tsawon abin nan, maganin ta kamar ya zama ko kai haƙuri ko kuma ya zama kashi 2 zuwa 3. Ga kamar da farko za a iya maka dashen gashi ko kuma za a dinga maka allura a tsakiyar kan. To amma ba wannan bane matsalar. Kamar samun magungunan da kuma sauƙin su, babu sauƙi. Dan a lokacin na yi niyyar in ci gaba da siyan maganin, amma ba na samu, ko a gurin shi da na koma babu. Duk manya-manyan kemis in ka je babu, sai dai ka yi oda ko ka aika Legas. Kuma yana ɗan da kuɗi haka, sannan ba wani ci gaba za ka gani sosai ba, kawai sai na watsar da yi.
To shin kamar a cikin mahaifanki akwai wadda yake da wannan ko take da wannan larura?
Gaskiya babu, amma na lura ita ma mahaifiyata tsakiyar kanta ba shi da tsaho kamar na sauran guraren haka.
To ganin kin ce kin fara fahimtar cewa kina da wannan larura tun kafin ki aure, tun kina yarinya. Shin lokacin da kika yi aure ya mijinki ya ji da ya ga wannan matsala taki ta sanko a tsakiyarka?
Ai kamar yadda na gaya miki, ina da gashi sosai, ko yanzu gefe da gefe akwai tsaho, idan na haɗa na dunkule ba ma a gani. Amma na taɓa nuna mai, na ce kaga kamar gashi na nan yana abin nan, ko sai ya nuna min kamar wai irin hidima ce ko abin da ake kira stress ne yake janyo haka. Amma da lokaci ya gaba sai duka mu muka fahimci cewa larura ce da ya kamata a nemi magani.
To yaran ki fa, akwai wanda ya taba gani, kuma ya suka ji?
Eh, suna gani, suna tsokana ta. Wani lokacin ma na kan ce da yake dai maza ne, zo ku taya ni tsifar kai. Karamin sai ya dinga cewa kwalkwal din mama.
Ganin an yi maganan kwalkwal, kin taba tunanin ki aske kanki ki talkwabo?
A ban taɓa tunanin in yi ba, saboda gaskiya zai rage min kaman kima ko kyau, kuma sannan kin ga yanayin addinin mu ba a so mace ta yi aski. Gashi kuma ba dama ka ce ko bari kai askin daga baya ka sa irin gashin nan da kaman yan wasu ɓangaren suke sawa, wanda shi ya rage musu raɗaɗin abu. To gaskiya ba na tunanin zan yi, sai dai akwai abin da ake kira kamar murɗewar gashi ɗin nan, dreadlocks, to shi nakan yi sha'awa kamar in yi, ko tunda akwai gashi a gaba zai iya rufe tsakiya.
To game da ƙawayen ki fa waɗanda suka san kina da wannan larura, shin ya suka karɓa abin?
Kawai shawarwari suke ban, kin gwada kaza ko ki yi kaza, sai in ce musu eh, ga abin da na gwada gashi, amma dai bai wani shafi ko alaƙar mu ba. Kuma ni nakan so na ji ma wani ina yawan maganar sa a ko ina dan in wayar da mutane a gane cewa akwai larurar nan, ba wai kamar yadda ake faɗa ba, dan kin san mutanen mu wasu sai a rinka cewa aljani ne ya maka aski ko a ce jifa ne. To kuma larura ce da akwai ta sosai, babu isasshen ilimi ne a kai, sai yanzu ne muke fahimta, don ko ni ma sai da na samu larurar na san ma da ita. Sai dai kawai duk mai larurar nan ya je ya ga likita don a tabbatar wanne ne, kuma in zai iya shan maganin ya gwada, tunda kaman kwalliya ne gashi a jikin mace. Sannan yana da kyau haka likitoci da kuma ƙungiyoyi a samu a yi wani abu a kai, a buɗe kaman gurare a manyan asibitin gwamnati da za a rinka taimakawa masu laruran nan. Kuma magani ya zo da sauƙi, kamar yadda na gaya miki maganin yana ɗan da tsada na fesawar ko kuma allurar da ake yi, kuma ba wai 100% ba ne za ka samu a waraka. Sai dai in dashe za ka yi, dashe kuma yana tsada, kuma ba ma ko ina ake yi ba a Najeriya. Na san dai ana yi a Legas, sai kuma da aka fara yi kwanan nan a Abuja, kuma ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Wanda yake da wannan larurar kada ya damu, kada ya ji kunya, ba shi kaɗai yake da shi ba, akwai wanda ma gaba ɗaya jikinsu ba su da gashi, har gashin gira, duk larurar ce kuma. Ciwo ne na rashin lafiya, ba kamar yadda ake tunanin ko iska ko jifa ba ne. Kuma yana da kyau a ƙungiyance haka a haɗa kamar society na irin masu larurar nan don a wayar.